Daga ƙarshe dai an samu hujja akan mutuwar auren Sadiya Haruna. An yanke wani matashi hukuncin ɗaurin rai da rai a Kano. Wato dai a nan, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, sannan kuma ƙarshen alewa ƙasa. Wato dai duk wata kwana da shatale-tale da shawagin da za a yi, daga ƙarshe dai ta tabbata auren Sadiya Haruna da mijinta wanda take kira Best Choice ya zama tarihi, wato ya mutu. Wannan mutuwar auren dai tuntuni Sadiya take ta ƙoƙarin ɓoyewa, ba ta so kowa ya sani, inda irin abubuwan da Sadiyan take yi take kuma wallafawa akan shafukanta na sadarwa, musamman shafin TikTok. Su ne suka sa ake ganin anya kuwa aurenta yana nan, domin wasu abubuwan da take yi kwata-kwata ba su kama da na matan aure ba. Inda ita kuma ta ɓangaren Sadiyan take ta nuna wa mutane cewa ita fa aurenta yana nan ba inda ya je. To kwatsam kuma sai ga wata wallafa ta fito tana ta shawagi a ko'ina da ko'ina, wadda rahotanni suka tabbatar da cewa wannan wallafa ta fito ne daga gurin mijin Sadiya Haruna, wato Best Choice, wanda a cikin wallafar Best Choice ya tabbatar da cewa babu zancen aure, babu magana aure tsakaninsa da Sadiya Haruna. Wato dai tuntuni sun riga sun rabu, kowa ya kama gabansa a tsakaninsu. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar da Best Choice ɗin ya yi ta cikin harshen Turanci, amma a Hausance cewa ya yi: "Ku daina alaƙanta ni da Sayyada Sadiya Haruna, saboda a yanzu haka ba matata ba ce. Kamar yadda dukkanku kuka sani, duk wanda ya alaƙantu da ita tana so ta dinga kai maganarsa kan kafafen sadarwa na zamani. Sai dai amma kamar yadda kuke gani, ni na san kaina, don haka ba ni da lokacin wannan shirman."
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani, me nake ji? Ke ina gantali na a TikTok sai na fada ina pejin Daddy Lola. Me na gani? Ah, magana da ake faɗa gaskiya ne, shine ku ba mu labari ba. Duk runguma runguma nan dama ba aure so da sauƙi, to ya labarin ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah! Ai na ce to bari in da gudu in kawo muku ga dai abin da Best Choice ya rubuta. Kuma dai ku karanta dai, kun sani ba na ƙarya. Tattarowa ne chip na ce in kawo muku. To Allah sarki, yanzu za ta zama single mother wannan baiwar Allah ta ga gwagwarmayar rayuwa. Dama wannan runguma runguma yaushe? To yaushe aka yi sakin ne babu labari? Don na ji kwanaki fada da Rama yana ta cewa fa aure ya fa ya kirifce, ya kirifce, aure ya dai ba mu yadda ba. A'a. To Allah ya saka shi ya fi alkhairi.
Ai ba sai ma ka ce komai ba in gaya maka. Ai duk wanda ya sani ya riga da ya san da cewa ba aure. An riga da an san da cewa aure ya jima da mutuwa. An ce ni ba na samun labari kuma to na kawo labari aka yi wannan ya zama legit. To gashi da kansa ya fito ya faɗa. Na ce muku kaza kaza, an fito an yi live ana ta eh kaza eh zai an sake wantan hanna da to gashi ne ya rubuta da kansa ya bayyana. Ya ce babu. Ya ce no me no ha, ku daina dan aure dai ya mutu, abu wani sarkin ba dai shi ba. Shi dai hankali shi ya dawo jikin shi. Waye next target? Who be next target?
Idan za ku iya tunawa, tun a kwanakin baya lokacin da aka ga Sadiya Haruna tare da ita da abokinta, wato Cizo One Germany, suna ta rungume-rungumen juna a kan titi, sannan kuma daga nan suka zarce zuwa otal. Tun a lokacin mutane suke ta gutsiri tsoma da maganganu daban-daban, wanda har sai da ta kai G-Fresh a matsayinsa na tsohon mijin Sadiyan ya tambaye ta cewa shin ko dai aurenta ya mutu ne, inda Sadiyan ta fito ta aika wa G-Fresh kakkausan saƙo akan wannan tambaya da ya mata. Bari kuma ku ji gargaɗin da Sadiyan ta yi wa G-Fresh akan tambayar da ya mata.
G-Fresh Al-Amin, na gan bidiyon ka, amma a lokacin I was so busy, ina Zaria, ban samu na baka ansa ba, sai yanzu zan baka ansa. Na gan bidiyon ka da kake congratulating ɗin daddy na. Amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon, which ba za mu lamunta ba, shi yasa na fito in mayar maka da martani. Menene wulakanci na farko da na ce ka sa a cikin maganar shine? Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura yar shela? Wannan wulakanci ne, duk da cewa ni ba Bahaushiya ba. Ka gyara kalamanka. Baka san wane ne Cizo One Germany ba. Ka gane? Ka bari waɗanda suka san shi su zo su baka labarinsa, wato kamar irin su mu.
Har jibi har gata yana tare da baturiyansa, wato matarsa Astrid. Mutuwa ce za ta raba bijahin Rasulallah. Kai kana tunanin yana ɗaya daga cikin irin wa'annan mutanen da za su je Turai su ci amana su gudo su zo Najeriya su zauna? A'a, yanzu ya fara komawa Turai. Kuma idan muna cikin masu rai da lafiya a wannan platform ɗin nan, da mu da ku duk za mu dinga kallon santarin da zai tafi gidan uwar gida kuma ya zo gidan amarya. Sannan magana na biyu da na ce ka sa ƙarya a ciki, me na cewa ka ba wa Hajiya Sayyada Sadiya Haruna sako ta ba wa Cizo One Germany? Me ka bani? Hasali ma ko sa Allah ya sanya alkhairi baka kira kayi ba. Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba. Na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na. So har yanzu yana Najeriya bai tafi ba. Kana iya ka je ta DM ɗin shi ka yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Idan da akwai abin da zaka bashi, akwai account ɗinsa, kana iya ka tambaye shi ka bashi gudunmawa. Amma ba na son harkan cin mutunci da harkan ƙarya. A kiyaye saboda nan gaba.
To yanzu dai mutane suna nan sun ci gaba da lissafawa Sadiya Haruna tarin mazajen da ta aura a rayuwarta, wanda da bakinta a cikin shirin Hadiza Gabon tun kafin ta auri Best Choice ta ce aurenta bakwai ne, sai dai tun a lokacin an ƙareta ta an ce aurenta ya fi 10. A yanzu ma wasu cewa suke yi aure-auren da Sadiya Haruna ta yi a rayuwarta sun kusa 20, wanda a halin yanzu ana jira a gani wa kuma Sadiyan za ta ƙara aura. Wannan kenan. A wani labarin kuma, babbar kotu a jihar Kano ta yanke wani matashi hukunci na ɗaurin rai da rai, wato dai hukuncin da zai ƙare rayuwarsa a kurkuku ba zai fito ba har abada. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 9 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Suleiman ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai akan wani matashi mai suna Okasha Adamu Darmanawa, inda kotun ta yanke masa wannan hukuncin bayan ta same sa da laifin kisan kai. Ita dai wannan shari'a tun shekarar 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Okasha Adamu a gaban kuliyar da Sabo, wato a gaban kotu, inda ake tuhumarsa da laifin kashe wani matashi mai suna Abba Sule Darmanawa, wanda Okashan ya kashe Abba Sule ne ta hanyar caka masa almakashi a ƙirjinsa bayan wata 'yar hayaniya ta kaure a tsakaninsu a dalilin musu. Wato a lokacin da wannan ibtila'i ya faru, wani musu ne ya kaure tsakanin Okasha da marigayi Sule, wanda ana tsaka da wannan musun, Okasha ya faɗa, Sule ya faɗa. Kawai cikin tsananin fushin fusata, Okasha ya ɗauko almakashi ya caka wa Sule a ƙirjinsa, wanda shi ne sanadiyar mutuwar Sule. Daga nan kuma aka fara shari'a akan maganar. Wanda sai yanzu ne kuma a ƙarshen zaman kotun, alƙaliyar kotun Hadiza Suleiman ta yanke wa Okasha Adamu zaman gidan gyaran hali, wato kurkuku na dindindin, wato dai ɗaurin rai da rai wanda har abada ba zai fita ba sai dai ya ƙare rayuwarsa a cikin kurkukun. Da fatan Allah ya kare mu ya raba mu da mummunar ƙaddara. Amin summa amin.